Wannan sirri sirrin firraƙu ne na yankan shakku, mujarrabin kuma sadidin. Za mu yi muku bayanin su yanzu insha Allahu ta'ala.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta da Sabon Makabci TV mai albarka, ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana like, ku yi share su group group domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Malamai na cikin wannan gida da shene da sharifai da 'yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za mu yi muku bayanin sirrin firraku mujarrabun insha Allahu ta'ala. Saboda haka ku biyo mu cikin wannan bayani.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta da Sabon Makabci TV mai albarka, ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana like, ku yi share su group group domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
Barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka ji tun a title ɗin bidiyon, wannan sirri sirri ne mai ƙarfin gaske sosai da sosai wajen yin firraƙu. Ba mu taɓa kawo sirrin firraƙu ba. Wannan shine na farko. Muna da sirrika na firraƙu wallahi sun fa irga bila adadin, kuma ɗaya bayan ɗaya za mu rinƙa kawo muku su. Idan har wannan sirri ya burge ku, ku yi mana liking, ku yi share, ku yi mana subscribe. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da kawo muku irin su in Allah ya so yarda. To wannan idan ka fuskanci wani ne yana so ya ƙwace maka budurwarka, za ka yi yin wannan sirri domin ka raba shi da ita. Ko kuwa saurayin an fuskanci ba shi da tarbiyya amma yana zuwa gurin yarinya, to za a iya yin wannan don a kore shi ya daina zuwa. A mace ce sai aka ga ba ta son zaman lafiya, yau ta faɗa da wannan a gida, gobe ta faɗa da wannan, to za a iya yi domin a kore ta daga wannan gidan insha Allahu. To ko da a kasuwa ne mutum baya son zaman lafiya, ko a kamfani ko a ofis, duk za a iya yin wannan sirri domin a kore shi. Ba mun kawo wannan sirri ne don a cutar da wani ba, sai don samar da zaman lafiya a tsakanin al'umma insha Allahu ta'ala. Yanda ake yin wannan sirri mai girman gaske shine za ka sami baƙar takarda ko baƙin tsumma. Idan ka samu wannan baƙar takarda ko baƙin tsumma, sai ka rubuta wannan baƙaƙe da ka gansu mun rubuta. To haka za ka rubuta su. Nan tsakiyar da kake gani ga shi nan mun kawo misali, za ka ga an rubuta namiji, can an sa mace, a saman an sa mace, a nan ƙasa an sa namiji. To haka za a rubuta. Za a iya sa sunan namijin a sama, a sa na macen a ƙasa, ko a sa na macen a sama, a sa na namijin a ƙasa, duk a yanda ka yi shi ya yi. Duk waɗannan tsakiyar da ka gani har nan gurin ƙul ɗin shi ma za ka sa, nan ma za ka sa, ko ina da ka sani ga su ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, to duk za ka sa a ciki sunansa da sunanta, sunansa da sunanta. A wannan baƙin tsumma ko baƙar takarda sai a samu baƙin zare sai a nannaɗe layar. Laya ake yi. Aka samu baƙin zare aka nannaɗe wannan laya, sai a je a mararraba, mararraba sai a yi haƙa a tsakiyar hanya inda hanya ta kasu huɗu, shi ake kira mararraba. Sai a yi haƙa a tsakiyar wannan hanya sai a rufe. Ko kuma a je a yi haƙa a bola sai a rufe wannan laya da aka yi, ko kuma a wani guri dai mai najasa sai a je a haƙa a rufe ta. Insha Allahu ta'ala, insha Allahu ta'ala za ka ga an rabu a cikin sauƙi ba tare da an wani daɗe ba. To waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gane ba, akwai lambar mu ta WhatsApp da muke ɗora, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko a kira mu domin neman ƙarin bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.